Subhanaka fardun kake baka da kishiya, tsarkake rai da zuciya. Kanin ko salatuka gunsa matattarar isa, Ahmad Sayyidul Anam angon Nana Aisha, wanda isa da martaba gunsa duka suka durƙusa. Alfatihi ma ukulika jagora na anbiya wanda ya buɗe gaskiya. Kasa Sanya ka ambato a jika zan masha'iri, yau ya saka ka dariya wata rana ya jinjiri. Kuka sai ka ce uwa ce za ta rashin diya a fili da gaibiya. Ba dama ka bar shi domin ruhin jikinka ne, numfashin da za ka shaƙa daga wansu zara ne. In ka bari ka mutu ka je me zaka ce wa Rabbu ne, bayan san su ne ya ce kai guzuri a duniya, amsar masu tambaya. Haƙi ne akan ƙasarsu da yin hidima ga su, su ne ahalin gidan annabi ba kamar ya su. Ta ce an kamai salati su ma ƙasa da su, dan daga shi aka yi su, su ne jasadi da zuciya, in ji angon Samariya. Fatima ya sarauniya. Ashe wanda duk ya so su yana san rasuli ne, wanda ya ƙi su kana shi ya ƙi zancen ilahu ne. Ya ƙaunar uwa ya so ‘ya'yayanta dole ne, annabi ne ya ce mu so su da ƙauna da gaskiya, a ruhi da zuciya. Dama ƙauna za su san matsayin san ku Fadima, da an barkace na ce kan kadarin ku alama. Ababen da Rabbu ya fi so rahama a tsindima, sai shirafa'u ne gani ga mara ido makauniya, sirrin sai ta duniya. Fata na na rayu tare da ƙaunar su aliya, domin wanda duk ya so ta da ɗai baya shan wuya, wanda ya bar su ko mazaunin shi yana a hawiya. Buɗaɗɗen batu akan ta kaje gaba ka tambaya ko ka gane gaskiya. Fatima ya sarauniya. Gode azimatul kadari uwa ga talikai, ke kika so mu so ki sai da mun sake gas da kai, ki kuma ba mu so irin wanda ka sa a manta kai. Duk juyin.